Motar da jami'an tsaron da wannan lamari ya ritsa da su ta hukumar tsaro ce ta jandarmeri ta ƙasa a jamhuriyar Nijar. Lamarin ya faru ne a tsakanin garin Torodi da na Makalondi a jihar Tilaberi da ke da nisan kilomita ƙasa da 100 daga mai babban birnin ƙasar. Motar ta taka nakiyar ne a daidai dogon ƙarfe, wato Feso Arsiyan. Zuwa yanzu dai sakamakon bincike na wucin gadi ya sanar da cewa jami'an tsaro na hukumar ta jandarmeri guda huɗu ne suka rasa rayukansu take yanke a lokacin da motar ta taka nakiya. Wasu biyu na daban sun samu raunuka. Ɗaya daga cikin waɗanda ka samu raunin wani latanan ne na hukumar ta jandarmeri ta ƙasa. Wannan lamari dai na sabon salon ɗana nakiya da ake gani masu tsatsawar aƙidar addini na aikatawa da ke kiran kansu masu yin jihadi a cikin wannan yanki na haddasa asarar rayuka da dama, musamman na jami'an tsaro a garuruwa da ke cikin yankin Gurma da ake kira yankin iyakokin ƙasashe uku da suka hada da Nijar da Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. To duk ƙoƙarin da na yi domin jin ƙarin bayani daga hukumar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, hakata bata cimma ruwa ba. Ko a cikin watan ƙarshe na shekarar da ta gabata, irin wannan lamari na taka nakiya ya wakana a kan wannan hanya da ke tashi daga birnin Yamai zuwa garin Torodi kan hanyar ka zuwa ƙasar Burkina Faso.